To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a shiri na gaba, wato na sharhin jaridu, wanda ke zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da kuka sani, shiri ne da kan kawo muku manyan kanun labarai da jaridun ƙasar nan daban-daban suka ruwaito, inda kuma mukan gayyato masana ƙwararru har ma da 'yan jarida domin taya mu bita da kuma sharhin wasu daga cikin labaran da mukan karanto. Inda kuma mukan ba ku dama a ƙarshe don tofa albarkacin bakin ku da ke kallon mu daga sassa daban-daban, ko ma yin tambaya ko yin gyara ma inda kuke jin cewa mun samu akasi. Za ku kasance dai da ni Umar Gombe tare da abokin aiki
Abubakar Ibrahim Muhammad. Masu kallon, barkamu da sake saduwa kuma a shirin na sharhin jaridunmu. Da zaran da fatan kuma za ku bibiye mu sau da kafa domin ganin yadda shirin zai kaya tun daga farkonsa har ƙarshe. Malam Umar, barkanmu da sake.
To barkanmu dai, ya gajiya? Mun yi tazarce ba. Kuma kamar yadda muka sanar, masu kallon mu za su ga canji da aka samu, wato yawa a shirye-shiryen. Kusan sharhin jaridu zai ci gaba da zuwa ne a cikin wato shirin Afirka Gari Ya Waye baki ɗaya.
Kwarai da gaske. Ma'ana an haɗe shirye-shiryen ki.
Yawa, an haɗe shirye-shiryen
waje. Mun fara ƙarfe 8.
To sai kuma 10:30, haka ne, tabbas tabbas.
Haka.
To ina ga na dai samu jaridar Daily Trust a nan, watakila za mu iya farawa da ita jaridar Daily Trust ta yau, wato 1 ga watan Disamba, wanda kuma ya daidai da 17 ga watan Jimadal Awwal na Wato hijira kenan.
Hijira.
To a yau babban labarin da ita wannan jarida ta Daily Trust ta gina wato labarinta shine akan abin da ya shafi wato kasafin kuɗi da shi shugaba Tinubu ya gabatar a zauren majalisar tarayya a jiya, inda jarida take cewa wato yanda za a samar da ko za a aiwatar da kasafi mai inganci, in ji wato wasu daga cikin masana harkokin tattalin arziki a Najeriya. Wato sun ba da shawara, sun yi bayanai da dalilai yadda za a iya aiwatar da kasafi mai nagarta da inganci yawa yadda ya kamata.
Yadda ya kamata ba.
To wannan shine babban labarin.
Haka. A goyon labarin kuma na jaridar ta Daily Trust tana batun cewa wato wannan kasafi da aka yi ya yi ƙasa da na ƙasashe idan aka kwatanta da ƙasashen Afirka ta Kudu da kuma wato Ghana da dai sauransu. A cewar wata ƙungiya da mu ce a jihar Lagos, wato LCCI, wadda ta bayyana
Haka ne.
wadda a turanci ake ce mata Lagos Chamber of wato Commerce and Industry.
Eh, sosai.
Sannan kuma a goyon labarin na biyu, inda wani wato da ake ce masa wato Riwan yake cewa su Najeriya ba su da ra'ayi akan wato su waɗannan lambobi, kira da lambobi, wato kasafin kuɗi da ya kira su da lambobi.
Haka ne. Eh, haka lambobi, eh. Abinda ake so kawai a gani a ƙasa.
Yawwa, a gani a ƙasa ba a karanta.
Wato a gani a ƙasa, ba a yi ta surutu an za a kashe tiriliyan 27 da kaza kaza.
Yawwa, kuma wataƙila babu su ma a ƙasa sai an gano su.
Eh, a dama ai babu masu ai dama hasashe ne.
Eh, haka.
Eh, eh, haka ne.
To wannan labarin kuma yana nan a shafi na 4.
To sai ina ga a goyon labarin na ƙarshe wanda aka bayyana cewa da sanatoci da 'yan majalisun tarayya duka sun yi la'akari da shi wannan, wato sun amince ko mu ce sun karɓi shi wannan kasafin.
Sun ma amince za mu ce ba tare da
Eh, ba tare da an ba su wannan kundin da ake cewa na bayanin da za a haɗa tare da shi ba.
ƙwarai da gaske.
Ka san a majalisa ta takwas lokacin Bukola Saraki an samu irin wannan tangarɗa wanda majalisa ta ƙi karɓa sai har shugaban ƙasa ya kawo wannan bayani dalla-dalla.
Eh, ta shiga ta duba.
Yawa ta shiga ta duba sannan ta amince. To da yake wannan majalisar za mu dai tattauna sosai akan wannan
Lallai kuwa wataƙila tare da baƙonmu.
bakonmu, haka ne. To daga sama akwai magana da ake yi cewa a watanni 9 bayan wato fara aikin da aka yi na babban filin sauka da tashin jiragen sama na wato Murtala da ke Lagos, wato har yanzu wannan wato ɓangaren tashin jirage ɗin nan yana nan a rufe har yanzu bayan watanni 9 kenan.
Sosai kuwa.
To ina ga wannan korafi ne ga waɗanda wato lamarin ya shafa suka yi.
Haka. To sannan kuma a shafi na kamar 4 ne ko 11 ne?
Na.
To labarin dai daga sama gefen dama yana cewa wato mazauna ƙauyuka sun tsere yayin da su ma rundunar sojoji ko mu ce jami'an sojojin Najeriya suka bar wani yanki a jihar Kaduna.
To. Na.
To kaga an ga sojoji
Dole ba tsaro ai kaga eh to ai dole su ma su sauya matsuguni.
sun tafi sun kaga yawwa su ma dole mazauna su ji tsoro.
To amma dai wannan labarin abin takaici ne ƙwarai da gaske.
Gaskiya wataƙila ba a san dalilin tafiyan sojojin ba, ko su ma tsorata suka yi suka bar wajen.
Me dalilin tafiya? Eh, gaskiya ne. Haka haka. To ko kuma sauyin aiki ne?
To kaga wanda kake ganin ko sauyin aiki wanda zai baka kariya ma ya tafi, dole kai ma ka ji tsoro.
Eh, ka san eh sosai kuwa sosai. Haka ne. To a shafi na 6 na jaridar, daga wato daura da wannan labarin da ka karanta yanzu, jaridar ta ruwaito yadda wata ma'aikaciyar jinya 'yar Najeriya da ke aiki a ƙasar Birtaniya wato an kore ta. Sannan baya ga koran kuma an iza ƙeyarta an dawo da ita Najeriya a bisa addu'a da ta yi na fatan Allah ya kashe wani majinyaci a wannan asibitin da take aiki.
To subhanallah.
To wannan aikata gwara ce ma ta yi.
Gaskiya dai kam.
Baya ga koran kuma sun taso ƙeyarta zuwa wato Najeriya an dawo da ita gida.
To wannan sai mu ce koma baya ne ga likitocin da suke fita zuwa ƙasa ana ta kuka.
Yau a koma baya ne gaskiya wannan ai sai ta kashe kasuwar waɗannan likitoci da ke barin Najeriya zuwa wasu ƙasashe.
Duk da ma ana ta kuka dama game da likitocin da ke barin Najeriya.
Haka ne sosai. To a yawa na
To sannan kuma daga tsakiya ma ko mu ce ƙasar jaridar da ma hotuna da ta wallafa na labarin, Wadda ke nuna ɗaliban nan da aka ɗauki nauyin a jihar Kano, inda suke shirin tashi ko suka tashi domin tafiya ƙasashen da za su yi karatu.
Eh, eh,
Wanda labarin yake cewa ɗalibai 1,100 wato na gwamnatin Kano wadda ta ɗauki nauyin karatunsu sun bar wato jihar Kano zuwa ƙasashe ko wuraren da za su tafi su je su yi karatu.
Eh, sosai kuwa.
Ga hotunan shi gwamnan yana sallama da su.
Eh, ƙwarai kuwa. To wannan shine. Sai kuma wani labari a shafi na 22 na ita wannan jaridar ta ruwaito yadda rundunar sojin ruwa suka kama wasu manya-manyan jiragen ruwa ɗauke da wato kaya, ko da yake ba a bambance wato menene ke ɗauke da shi ba, amma dai wajen wato abin da ya shafi to waɗannan jiragen suna ɗauke da suna wato su ne.
Eh, su kamun kifi.
Kamun kifi ne wanda Wanda yau ba bisa ka'ida ba.
Ba bisa ka'ida.
Domin da an ce an kama jirgin ruwa, za ka yi tunanin ko ta ɗauki man fetur ne ko ɗanyen man fetur za ta za a yi yawa.
Jirgin ruwan Haka. Musamman a yanki ana cewa an kama, abin da zai fara zuwa maka shine masu satar man.
Masu satar man fetur, yawa. To ashe a ƙarshen labarin yana nuna masu su ne na kamun kifi wanda suke ba bisa ka'ida ba.
Haka. To ina ga iya labarin na Daily Trust kenan. To sai mu tsallaka, akwai jarida a nan take gabana, ita jarida ta The Punch.
The Punch, eh.
Na yau Juma'a.
Yawa, eh, to ga ta nima nan na buɗe ta.
Yawa. To babban labarin da ta buga shine labarin da ya shafi sabon wato albashi da gwamnatin tarayya za ta fara biya, wadda labarin yake cewa Eh, jaridar
Jaridar Punch kace ko? To ya kamata a canza mana zuwa jaridar Punch, eh.
Yawa.
Mu je, na.
Wato jaridar Punch ɗin, babban labarinta na yau yana cewa sabon wato albashi, ko mu ce sabon me ake cewa
Mafi ƙarancin albashi, eh.
Waya na gwamnatin tarayya zai fara watan 4 na shekara ta 2024, yayin da gwamnatin tarayya ta ware naira triliyan 24 domin biyan albashi din da zaran an fara biyan wannan sabon mafi ƙarancin albashi na gwamnatin tarayya.
Eh, gaskiya ne.
Sai dai ina ganin wannan albashin iya ma'aikatan gwamnatin tarayya ne zai shafa.
Eh, ba na jihohi ba.
Ba na jihohi.
Tun da wannan na jihohi ana ta kwan gaba kwan baya, wasu sun amince. Ina ga jihohi huɗu ne kawai suke biyan wannan, wato sabanin saura kamar 30.
Wancan ma na 30,000.
Na 30,000 din har kawo Sosai kuwa.
Ba sabon da ma za a yi ba.
To daga saman labarin akwai maganan nan da wani labari da ke nuna cewa shi gwamna Obaseki ya amince da mataimakinsa, wato gwamna a deputy gwamnansa, wato Shu'aibu, ya cewa yanzu yana da damar da zai je ya yi takara a ita wato wannan jam'iyya ta APC, wato takarar gwamna. Da sun samu saɓani wanda har ya haddasa aka rufe ofishin mataimakin gwamna. Amma yanzu wato Obaseki ya ce ka iya zuwa yanzu ka nema ka yi takarar neman wannan wato kujera. Kaga an samu
An samu
sosai.
Sasanci tsakanin su. To daga gefen labarin kuma, a shafi na 7 na jaridar ta buga labarin da ya shafi kuɗaɗen nan na Babban Bankin Najeriya, CBN, wadda labarin ke cewa Majalisar Dattawan Najeriya tana barazanar ba da umarnin a yi bincike wato ga kamfanonin iskar gas game da ya shafi wannan kudade ke.
So za ta yi sammacin su kenan, su zo su yi mata bayani a gaban sosai.
yadda aka yi Waɗannan kuɗaɗe suka salwanta.
Wannan labari ne mai muhimmanci. To daga gefe da wannan labarin dai, shi ma ina ga a shafi na 7 ɗin ne jaridar ta ruwaito wato yadda gwamnatin tarayya ta biya tara, kuɗin tara har miliyan 585, sannan kuma ta fara sakin fursunonin da wato ta biya wa fursunonin da ake tsare da su ne tara na wato kuɗin da ya kai naira miliyan 585, ta kuma kaddamar da fara sakin waɗannan fursunoni. To wannan ma za mu ce labari ne mai daɗi ƙwarai da gaske.
mai daɗi Da aka yi da cinkoso a gidajen yari.
Sosai kuwa.
Wasu kuma dama ba wasu laifuka ne masu
masu tsauri ba, sosai kuwa, sosai sosai.
To daga tsakiya kuma ga hoton da ma jaridar ta buga Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ganawa da shi sarkin Ingila, wato King Charles kenan, a nan Dubai.
Eh, sosai sosai kuwa.
Ka san babu wani
Wanda ga ma hoton nasa da tare da shi wannan Charles ɗin.
Haka.
Suna tattaunawa.
Kuma labarin ma cewa ke shugaba Tinubu ya gana da Sarki Charles na Ingila yayin da Najeriya da sauransu ke wato tsammani ko su tsammanin samun kuɗaɗe da suka kai wato Dola biliyan 261.
zuba ido haka, gaskiya ne sosai kuwa, sosai. Kwarai kuwa. To an je Saudiya, an je Jamus, an je Gini Bisau, yanzu ya tafi.
Yanzu kuma an je
To muna fata dai wannan ziyarce-ziyarce su haifar da ɗa mai ido.
haifar da
Sosai.
So daga ƙasa kuma a shafi na 7 har ila yau na ita jaridar, labarin na cewa gwamnatin tarayya ta buƙaci wato jami'o'in Najeriya su wato samar da likitoci a ƙasar.
ƙarin likitoci lallai kuwa.
To kaga ɗazu mun ce dama ana kukan fitar likitoci zuwa ƙasashen waje na Najeriya.
Sosai kuwa.
To ita gwamnatin ma ina ga ta ankara da haka ɗin.
Sosai sosai kuwa.
Ta buƙaci jami'o'i su samar da ƙarin.
Domin a yadda wasu alkaluma suke nunawa cewa a Najeriya likita ɗaya yana kula da majinyata 250,000 da wani.
In aka yi kiyasin yawan likitoci da kuma yawan jama'a.
Shi kaɗai. yawan Likitoci da yawan al'umma, kowane likita yana duba marasa lafiya ne 250,000.
To kaga Ba yadda za a yi.
To kaga abin bai ba A alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya kuma na nuna cewa akalla dai wato mutum 20 likita ya kamata a ce kowane likita yana kula da mutum 20, kamar yadda tsarin ba da tsaro yake cewa kowane ɗan sanda ɗaya ya kamata yana kula da mutum 20 ne. To wannan ba za su iya aikata wani laifi ba, zai iya Zai iya daƙile su, ba kamar Najeriya da kusan mutum 400,000 watakila da wani abu ɗan sanda yake
Yana kula da su. To kaga ai ba ta yadda za a yi kuma a samu A samu yadda ake so.
yake kula da su. Eh, ba zai yi ba.
To sai mu ce Allah ya kyauta. Daga gefen labarin kuma ina ga shafi na 4 da kuma 5 na jaridar ta Punch, labarin na cewa wato wani mai mukami ko mu ce Sarautar gargajiya na jihar Kwara da kuma wasu mutane biyu an hukunta su, wato inda aka tasa su zuwa gidan yari, wato na zaman kaso na har sai a ƙarshen rayuwa.
masa mai sarauta. Eh, haka.
Saboda
ana cewa rai da rai kenan ko da rai kan ce an ɗaurewa ne rai da rai.
Yawa, saboda dalilin laifi na wato garkuwa da mutane.
Haka ne.
Ka san ina ga jihar Zamfara ma kamar an taɓa samun irin wannan, ake zargin masu sarautar gargajiya da haɗa baki da su irin masu garkuwa da mutane.
Haka ne. Sosai kuwa. Sosai Sosai kuwa, gaskiya ne. To ina ga kamar saboda ƙarancin lokaci bari mu duba jaridar Blueprint. In muka je ga jaridar Blueprint, ita ma ba lallai mu karanta su duka ba, sai kuma mu duba jaridun Hausa wanda muke tare da su a wannan wato na yau Juma'a kenan na mako mako. Daga nan kuma sai mu shiga zagaye na gaba. Yanzu bari mu je ga jaridar Blueprint. Ban sani ba ko ka ganta.
Dai babu ita nan.
Babu ita nan ko? To a gurguje bari in taɓo wasu daga cikin labaran da ita wannan jarida ta ɗauka. Babban labarin da jaridar ta Blueprint ta ruwaito a yau shine take cewa 'yan Najeriya za su amfana, wato da za su amfana da ingancin wutar lantarki nan ba da jimawa ba a sakamakon wannan wato kasafi da tsari da aka yi na wato kasafin bana, in ji ita gwamnatin tarayya. Wato 'yan Najeriya su shirya samun kyakkyawar wato yanayi na jin daɗi, yawa wutar lantarki zai inganta. To kaga wannan labari ne wanda shi ma 'yan Najeriya da dama suke wato fatan su ji. Sannan daga ƙasan labarin akwai kuma batun wannan ziyara ta wato shugaba Tinubu a ƙasar Birtaniya, wanda ke nuna a gashi nan wannan ita ma jarida ta kawo hoton shi shugaba Tinubu da kuma wato Sarki Charles na Ingila wanda suke tattaunawa, inda kuma 'yan Najeriya suke ci gaba da dako da jiran cewa watakila za a sanya za a samu wato zuba jari mai ɗimbin yawa daga ƙasar Birtaniya zuwa Najeriya ɗin. Sannan kuma a hukumar NCDC, wanda muka ruwaito labarin su a jiya da suka harbi waɗansu ɗalibai a nan a birnin tarayya Abuja na sakandare na nan Jabi, to sun musanta cewa babu ɗalibin da aka kashe a yayin wannan farmaki. Wannan labari yana na a shafi na 5 na ita wannan jarida. Sannan kuma sanatoci a shafi na 18, wato zauren majalisar da dattawa sun bayyana cewa wannan kasafi da aka yi na tiriliyan 27.5 na 2024, wato kasafi ne wanda yake a zahiri, in ji ita wato wannan majalisa ta dattawa ta amince cewa eh, lalle kasafin yana da ma'ana kuma kasafi ne da za a iya ganin sa a ƙasa. Sai kuma wannan labari na jihar Kwara ya sake maimaituwa a nan, inda aka wato yankewa shi wani basarake hukuncin wato zaman dindindin a gidan yari, wato tare da mutum biyu. Sannan ina jin daga sama akwai labarin da yake nuna cewa shi shugaba Tinubu wato yana ɗaukar wasu abubuwa ne wato domin ya sake fasalin Najeriya, wato yana ɗaukar waɗansu sababbin matakai ne domin ya sake wato inganta Najeriya, in ji wannan ƙungiya ta Afenifere ta wato ƙasar Yarbawa. To ina ga kamar za mu takaita akan wannan jarida ta Turanci, sai kuma mu je ga jaridar Hausa. Ban san wacce ce kake.
To jaridar da ke gabana ta Hausa ita ce jaridar Leadership Hausa, wadda kuma babban labarin jaridar ta Leadership Hausa shine game da shari'ar zaɓe na gwamnoni, inda labarin ke cewa kallo ya koma sama, wato kallo ya koma kotun koli, kuma tsugunne bata ƙare ba a Kano. Wannan shine babban labarin jaridar ta Leadership Hausa. Ka san ana ta cece kuce game da shari'a ta jihar Kano, wadda ana ta zanga-zanga ma a yankuna da dama. Sannan kuma daga sama idan muka duba labari da ya shafi wato sauyin yanayi, inda hukumar nan ta hasashen yanayi ta NIMET a shafi na 5 take cewa ɗumamar yanayi ta haddasa ruwan saman bazata a arewa. Kamar yadda ɗazu muka yi magana, an samu ruwan sama. Sannan kuma a shafi na 10 na jaridar, Jega ga Tinubu, tsohon shugaban hukumar zaɓe Attahiru Jega yake cewa ka sake duba naɗin kwamishinonin INEC, ka sake duba naɗin kwamishinonin INEC, a cewar Jega ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma daga ƙasa, ko mu ce daga tsakiya, jaridar ta buga hoton da shi lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ke ainihin gabatar da kasafin kuɗi na bana, wadda ya gabatar gaban majalisar dokoki, wato na haɗin gwiwa tsakanin sanatoci da kuma 'yan majalisa na tarayya. Sai kuma a shafi na 10 ɗin har ila yau, batun cin gashin kan ƙananan hukumomi, inda jihohi 16 ba su yi zaɓe ba, kantomomi 313 ke mulki. Wannan na nan a shafi na 10 na jaridar. Idan muka sauko daga ƙasa a shafi na 6, majalisa na fuskantar ƙalubalen amincewa da kasafin kuɗin naira triliyan 27.5 na shekara ta 2024. Daga gefen labarin kuma a shafi na 8, duk likitan mata na duba marasa lafiya 6,000 maimakon 400 a Najeriya. Duk likitan mata na duba marasa lafiya 6,000 maimakon 400 a Najeriya. To wannan labarin dai da haka ya zo a shafi na 8 na jaridar.
To ina ga Malam Abubakar, ya kamata mu takaita labaran a haka, watakila mu tafi zuwa zagaye mu na gaba tare da bakonmu. Ka ja mu zuwa ga wannan.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu ke kallo kai tsaye daga nan Kaftan Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, kuma ku ji da makarantar labaru daga jaridu daban-daban da suka wallafa a wannan safiya ta Juma'a. Yanzu kam za mu je mu dan tsahirta, idan muka dawo za mu shigo domin shiga zagaye na biyu, tattauna tare da bakonmu. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a shirin namu na sharhin jaridunmu. Kuma kamar yadda muka shaida muku, idan muka dawo za mu je ga zagaye na biyu domin shigowa tare da bakonmu. Barka da dawowa, malam.
To, barka da Malam Bakar. To, masu kallon mu, da fata za a gafarce ni, yau mura ta sako ni gaba. To, a yau mun karɓi bakuncin mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma shugaba jagora na gwagwarmayar matasa a Najeriya, wato Comrade Imran Wadanas. Comrade, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhaji Umaru, Mala Abubakar da masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam. To, bari mu fara da maganar wannan kasafin kuɗi na 2024 wanda har kawo yanzu ake ci gaba da samun bayanai da korafi, wasu su ce an yi daidai, wasu su ce ba a yi daidai ba. Amma dai a nan jam'iyyar adawa ta PDP ta fito ta bayyana cewa wannan kasafin kuɗi cike yake da basuka wanda zai iya ma durkusar da Najeriya, ba irin kasafin da 'yan Najeriya suke buƙata ba ne. A waje guda kuma wasu 'yan Najeriya suna bayyana cewa a wannan kasafi fa a kan hanya yake, kuma ma ya yi wuri a ce ma an fara hukunta shi shugaba Tinubu tun ba a ga kamun ludayin kasafin ba. Kai ya ka kalli wannan kasafin?
To, kasan shi al'amari na rayuwa kowa da yadda yake kallon shi, kuma yadda ka kalli abu haka tunanin shi zai zo maka. To, sai dai kila bibiya ko kuma bincike zai iya tabbatar maka da gaskiya al'amari. A masu tunanin cewa kasafin kuɗin bana ya zo da abubuwa da yawa, gaskiya ne ya zo da abubuwa da yawa. Kuma masu tunanin cewa a yi mashi Tinubu uzuri, to uzurin me za a yi mashi yau kusan wata 6? Ai ta Bahaushe.
Ya wai, amma kasafinsa ne na farko.
Ai ya yi supplementary kafin wannan. Kuma ai abin da zai baka mamaki, kai tsaye mu shugabannin ƙasar nan ba su shirya yi mana adalci ba ne. Yanzu aka zo gwamnatin Buhari kafin ta yi, ya yi supplementary. Wannan gwamnatin da ya zo ya yi supplementary budget. Yau gashi kuma ya gabatar da budget ɗin shi, wanda wannan shine budget mafi tsada wanda muka taɓa fuskanta a Najeriya. Sannan da wancan wanda Buhari ya yi da shi wanda ya yi da wannan, babban damuwa da tashin hankali zaka ji an ce an yi amma ba implementations, ba aiki.
Ba aiwatarwa.
Ba aiwatarwa. To me yasa, Alhaji Umaru? Ai ya kamata duk abin da ka zo ka tsara ka ce za ka yi, to ya kamata ka yi shi iyakar ƙoƙarinka domin al'umma su yi maka adalci cewa ka yi ƙoƙari. Sannan abin da ke damuna, kamar da kowa ya sani, shi budget wani abu ne wanda ake hasashe, za a samu kaza, za a karɓo kaza, a karɓo kaza. Alhaji Umar, cikin ɗan wata 6n nan an anshi kuɗaɗe a hannun mutane ba su da iyaka. Ni na san cikin ma'aikatan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai wanda aka anshi tiriliyan 1 har da wasu abubuwa a hannun shi. Tiriliyan 1.
Ga wanda ake zargin
Cikin wanda ake zargin sun rungumi kuɗin mutane. To haka aka yi lokacin Buhari. Buhari ya dinga makura mutane ana ansa kuɗi, amma ba ka iya cewa ga inda aka kai kuɗin nan. Duka kuɗaɗen da aka ansa, Alhaji Umaru, ka sani, na sani, Abubakar, kai har iya ta da ke gehe ya san cewa an anshi kuɗi hannun mutane, amma ba ka iya cewa kuɗaɗen da aka anso hannun waɗanda ake ci ma barayi. Ai a haka ya zo shi ba ko barayi sun yi sata, to me aka yi da su? Sannan kuma kuɗaɗen kuma da aka samu kuma me aka yi da su? Sannan Alhaji Umaru, kuɗaɗen da aka ci bashi kuma me aka yi da su? Wannan shine abin takaici. Buhari ya ci bashi ba adadi, ba ka iya misalta a bashin da aka ci. Haka ya zo ya tattara ya ci bashin nan, an ci bashi an kwashe, an so hannun ɓarawo an ƙara sacewa, an kuma nemo kuma an ƙara kwashewa. Duka an ce za a yi kaza, an yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Duka wanda ya zo sai ka ji ya baka labarin abinda duk aka ce an siya ko an kawo ko an abin, shi bai gan shi ba ko kuma bai ji shi ba. Alhaji Umaru, haka za mu rayu a Najeriya? To doka ce in ba komawa aka yi aka tsaya ba, babu nan da za mu zanna lahiya a ƙasar nan. Alhaji Umaru, ba magana girman ka, ba magana girman Abubakar, ba magana girma na, wanda duk aka samu da doka a yi mashi hukunci irin wanda ya kamata a yi mashi don ya zama izina ga sauran mutane.
To amma kuma a hakan fa da kake cewa ba a taɓa ganin kasafin kuɗi da ya kai da ya tsada irin wannan ba, a daidai wannan lokaci kuma ma ake batun aka kwatanta fa da wasu ƙasashe ma a nan Afirka, za ka ga suna wasu ƙasashe ɗin ya fi na Najeriya a matsayin ta kuma wanda ake ganin tana
Yawan wannan ba.
Giwa ce.
gaba gaba yauwa na girman tattalin arziki.
Abubakar, ba wannan shine damuwa ba.
Kusan kashi 45 na budget ɗin nan za a yi magana basuka ne akan shi. Haka ne? Sannan Abubakar, ka kalli abin da aka ɗauka aka ɗora ma ma'aikatar ilimi, ka kalli abin da aka ɗauka aka ɗora ma ma'aikatan lahiya, ka ɗauki abin da aka ɗauka aka ɗora ma sauran gurare duka. In ka taho a haka, kama kaddara cewa za a tafi inda gaske wancan bashin za a rage, to hankali na da ni da kai zai yana iya kwanciya cewa za a rage bashi, amma ba rage za a yi ba. Yanzu muke wannan magana kuma za mu manta ta. Sannan waɗancan guraren da aka ce an kai mawa, kamar ma'aikatar ilimi, kamar ma'aikatan lahiya, wanda kusan inda za a iya amfana da iyaka abin da za a amfana ke. Duk a cikin jaridun nan na ji wata jarida tana magana cewa likitoci a ƙasar nan ba su zama, tafiya suke wani wuri suna aiki. Likitoci a ƙasar nan, maimakon ka kula da mutum 20 ko mutum kaza, sai ka ji an ce dubban mutane likita ɗaya ke kula da shi. Ya za a yi kan shi ya ɗauka? Ya za a hankali ɗauka? Shi yasa kake ganin wani ma sai a je a yi mashi aiki, a je a taɓa abin da bai kamata ba. Alhaji Umaru, ni na ji a Najeriya an ma wani aiki an manto almakashi a cikin cikin shi.
Subhanallah, haka ne.
Ina hankali a nan? Likita kullum kullum jami'o'in da muke da su a ƙasar nan kusan sun kai ƙwara 60 da wani abu ko ma 70, kullum yaye ɗalibai suke, da malamin lafiya ne, da malamin kaza, da malamin kaza. Amma an ƙi tsayawa a tabbatar da cewa da ka gama karatu ga inda za a je a kai kayan aiki, ko da ya ɗan abin da za a ɗauka a baka.
Gaskiya ne.
Shi yasa nake kalubalanta duk wanda ya wuce shekara 60 a Najeriya, bai yi ma Najeriya adalci ba, kuma bai taimake mu ba mu da muke da sauran lokaci. Su sun yi karatun nan cikin gata, sannan suna gama karatun nan aka ba su ayyuka, sannan abuwar ayyukan nan aka yi musu alfarma irin wanda duk za a yi musu. Amma Alhaji Umar, duka in ka kalli irin waɗannan mutanen yau, su ne suka wayi gari cewa 'ya'yan suke ɗaukewa su kai waje. In rashin lafiya ce, 'ya'yan suke ɗauka su kai waje asibiti da ra'ayi. Alhaji Umar, wani sunan a asibitin Najeriya zai zo ya fara ganin likita, sai ya rena likitan nan, sai ya ruga da gudu ya tai waje. Yana zuwa wajen nan, wancan likita na Najeriya da ya bar gudu a nan, shi zai je samu a can.
An sha yin haka.
An sha yin haka. Alhaji, me zai hana, Alhaji Umar, mu inganta namu? Su lokacin da suka yi ba wani kwaskwarima ko wata kwalliya ba ce, da yawan su a magin da ice suka yi karatun, da yawan su a zaurukan mutane aka ara aka yi. Yanzu ko muna da gine-gine ba su da adadi na alfarma na zamani. Amma babban matsalar da aka samu, in ka fara tun daga dan majalisar jiha, dan shi bai karatu a makarantar gwamnati; dan majalisar tarayya, dan shi bai karatu a makarantar gwamnati; kwamishina na ilimi, dan shi bai karatu a makarantar gwamnati; ministan ilimi, dan shi bai karatu a makarantar gwamnati. Wanda da yawan su su ba 'yan kowa ba ne. Kila saboda ya yi karatu da ɗan ɗan sarki wani, ɗan ɗan minista wani, ɗan ɗan wane ne wani, ta nan ya samu tagomashi wanda iyayencin suka taimake shi. Mu da muka hito daga Katsina, mu koma mu kalli tarihi Janar Muhammadu Buhari, ya haɗu da Shehu Yar'Adua ne a makaranta. Lokacin Shehu Yar'Adua mahaifin shi na minista lokacin Sardauna, shi kuma ɗan kowa ba ne. Duka irin waɗannan rayuwar karni kamar shekara 10, 20, 30 da suka wuce, za ga mutane suna alfahari da classmate wanda abokin karatun shi. Amma yanzu wani classmate za ka ga alfahari da shi, ka fito daga Bungudu, ya fito daga Maru, ka fito daga Huntuwa, da ya fito daga Bakori. Ina gaya maka.
So kana nufi yanzu duka ma'aikatun lafiya da ilimi su dawo da
A yanar Umar, wannan shi a inganta mana ma'aikatun lahiya. Yanzu waɗannan basukan da aka ciyo, mana Umaru, da basukan da aka ciyo da kuma wannan abin da aka ware ma bajet ɗin lahiya, a waye gari cewa duka duka inda duk kowane ward kake, a waye gari cewa da ka fito za ka samu asibitin da za ka iya zuwa kwanta. In ka samu ban shi aikin asibiti category uku ne, mataki uku ne. Akwai primary na farko, akwai secondary, har zuwa tertiary ko. To a waye gari cewa a ward ɗinka ko local government ɗinka akwai primary, in ka matsa can jihar ka akwai secondary, in ko ka yi nan gwamnatin tarayya akwai tertiary, wanda cewa an ƙure kenan. Wanda kowane iri Allah ya saka ma Shehu Shagari alkhairi, har Shehu Shagari ya gama mulkin shi, ya gama rashin lafiya, bai da aka yadda shi waje ba. Mutane da yawa suna da wannan ƙoƙari da, amma an wayi gari yanzu shugabanninmu na yanzu ƙoƙari suke su tara kuɗi domin rashin lafiya in ta kama 'ya'yansu ko kannan matansu ko kuma su su tafi waje su abinda za ka kashe a can kai kadai, sai ka iske mutum 100 ko mutum 1000 za su iya amfani da shi a asibitin da muke nan. Haka magana karatu. Karatun da yaran ka za su yi a waje, yaro ɗaya a nan sai yaro 15 ko 30 ya karatu a jami'o'in da muke da su a Najeriya.
Me zai hana ba za mu zo mu inganta namu ba? Me zai hana ba za mu zo mu tattala namu ba? Me zai hana ba za mu zo mu taimaki namu ba? Domin kamar yadda kakanninmu da iyayenmu suka ba alkhairi, suka ba tarihi, su ma shugabanninmu na yanzu. Amma gwadare, iya ban san ko ka san wannan kalmar ta gwadare, Mala Abubakar. Gwadare da feleke, wai kai kana ganin sai ka je yanzu zaka samu lafiya, kai kana ganin sai ka je yanzu zaka samu karatu mai kyau. To ba gaskiya ba ne. Da ciwo da lafiya duk na Allah ne.
Maka matsayin shugaban kasa da ya sauka ya yi ƙoƙari wajen daidaita wannan, kamar har ma misali fannin lafiya, akwai asibiti ma da aka ce an gina a fadar shugaban kasa wadda ake ganin cewa duk abun da ake buƙata na waje akwai. Ya kake ganin?
Wani tsohon shugaban kasa, Buhari?
Buhari.
A ba gaskiya ba ne.
Da ya sauka.
A bari in gaya maka, ita wannan asibiti ta fada shugaban kasa dama akwai ta, Mala Abubakar. Bacin akwai ta duka, har lokacin da Jonathan ya zo ai ana ƙoƙari a inganta ta. Amma labari da ya yi to cewa akai lokacin Buhari kana iya zuwa babu maganin da zaka sha A lokacin Buhari.
a lokacin.
Amma lokacin Jonathan da sauran gwamnatoci ai ana inganta su, ana mutunta su. Sannan shi sau nawa yake kama hanya ta asibiti a waje? In ya je a ajiye mana jirgi sai ya gama kwanakin da yake wannan demurrage din da ake biya wasan iyakar shi, sannan ya je ya kwanta ya rashin lahiya ya taho. Amma wanda ƙarya da suka yi mana, tsohon gwamna na Bello Aminu Masari cewa ya yi da maganar karatun yaran shi ba wanda zai kai waje karatu, maganar rashin lahiya ba wanda za su je asibiti. Har shi Buhari sai ce ana sharholiya, wanda ce kalmar shi, ana sharholiya da kuɗin al'umma, ana tafiya asibitocin waje, ana tafiya Abuja, ana waya ana. Amma da aka zo kamata a ce addi ya hana wannan sharholiya, amma ba amfanin da ya mata illa ƙara mata inganci da ya yi. To al'ummar nake kira ƙasar nan, ya kamata a kalli abubuwa waɗanda suke kan da duk ofis ɗin da kake in ka duba za ka kafin ka zo an yi mutane babu iyaka, kuma ba kai kai na ƙarshe ba, kuma wasu za su biyo baya. Yau mu kalli majalisar ƙasa, su da suka amince da wannan budget ɗin, Malam Umaru, an waye gari cewa kusan mutum 70 da wani abu cikin sanatoci cikin 109 da ake da su, ko kusan mutum 70 da wani abu duk ba su dawo ba. Wannan inda hankali bai zama izina ba. In ka tafi majalisar tarayya, a kusan mutum 360 da suke da shi, kusan kashi biyu da rabi nasu ba su dawo ba, da sababbi ne. To wannan kawai ya ishe ka. Yau ina shugabanni waɗanda suka yi ministoci lokacin Jonathan? Ina ministoci wanda suka yi lokacin Umaru? Ina ministoci waɗanda suka yi lokacin Buhari? Haka su ma waɗannan wasu za a ce ba su ba ne. Amma duk inda ka inganta, ka kimanta, ka mutunta, to in aka zo za a gani. To magana ta gaskiya, kuɗaɗen da aka ce an hidda ma ilimi da lahiya sun yi kaɗan. Sannan kuma komai in ma ba zai yiwu a ƙara ba, to a tabbatar da cewa abin da aka aje don ai abin nan an yi shi. Mu ma'aikatan gwamnati, mun san aikin gwamnati, kuɗin lahiya ba a da suna aiki na ma'aikatan lahiya, ma'aikatar ilimi ko ma'aikatar gidaje. Kuɗin ma'aikatar gidaje ba a da su can. Amma da gwamnatin da ta wuce da wannan gwamnatin da ake yi, kowanne ɗauka suke kawai su baranka da masu. Shi yasa muka haramta wannan gwamnati.
Mu duba batun tsaro. Wannan ma'aikata ta tsaro ita ce ta samu kaso mafi girma a wannan kasafi na 2024, duk da dai cewa akwai matsaloli nan da can. Ana ganin cewa tun da wannan gwamnati ta hau kamar al'amuran tsaro din suna ɗan sauƙi kaɗan, amma duk da haka an yi wannan kasafi an ba wannan ɓangare mafi tsoka. Kana da yakinin cewa nan gaba za a iya shawo kan matsalar tsaro ɗin nan, musamman a jihohin Katsina, Zamfara da Kaduna? Na ga wasu ƙauyuka nan duk da suka yi ta sauyin wato matsugune saboda sojoji sun bar a wajen ko an yi musu sauyin aiki a Kaduna.
Alhaji Umaru kenan. Alhaji Umaru, maganar tsaro a Najeriya kawai da ni da kai da waye da iyatawa da su Gamba Auta da ya sunan abokin nan naka da ya Lukoro.
Lukoro.
Kawai mu koma mai addu'a, mu roki Allah ya kawo mana wannan ƙarshen abu. Na farko kenan. Sannan na biyu, yaran da suke baro ƙauyukansu suna shigowa birane, suna baro iyayensu ana bautar da iyayensu, suna baro iyayensu mata ana lalata da su, suna baro ƴan uwansu ana kashewa. Ya kamata mu koma karkara mu neman mu kanmu yanci ta yadda za mu nemi zaman lahiya domin mu maganin wannan abu. Alhaji Umaru, dalili kuwa duk waɗannan kuɗin da aka fidda, ai an fidda su lokacin Buhari. Ka sani, na sani, Abubakar ya sani. Ministan lafiya Shamsuna ta ce a cikin wata 18 sai da ta ba da naira tiriliyan 3. Alhaji Umar, in ka duba tiriliyoyi na naira da aka kashe lokacin Buhari cikin shekara 7 ko 8, kanka ba zai ɗauka ba. To haka aka zo ake nema kuma a jona a wannan. Duk wannan abin da aka fidda, Alhaji Umar, inda za a yi abin da ya kamata da an fita kunya.
Lokacin da aka waye gari cewa aka zo da bacin Buratai ya tafi, wanda ya ansa, Alhaji Umar, cewa ya shi abubuwan da aka ce an saya ko an kawo bai gansu ba. Tsohon National Security Advisor shi ma da ya zo ce abubuwan da aka ce an yi an yi, bai gansu ba. Sai daga baya, bacin ya gama ku yan jarida, ya zo ya fara kama kama, yana nema ya janye magana shi ko ya gyara magana shi, ta ki janyuwa. Alhaji Umaru, in har abubuwan nan kuɗaɗen da ake cewa za a yi kaza, za a yi kaza, da gaske ake, duk wannan da sauƙi. Amma abin da nake so, duk a yadda ake so a abin nan, Alhaji Umaru, an san inda mutanen can suke. In ana so a yi maganin abin nan, a je a kama hanya, a je a same su inda suke. Magana wai a ce a bari su shigo, magana a ce a bari su fito, magana a ce a bari a su kawo abin nan, duk ba gaskiya ba ne, Alhaji Umaru. Duk wani inda dan ta'adda yake an sani, Alhaji Umaru. Daga Huntuwa, karamar hukuma ta, zuwa cikin garin Gusau kilomita 95 ne, amma akwai shinge, akwai shinge ya kai kwara 21, checking point, checking point. To inda checking point ɗin nan ba na an san wani abu ba ne, na aiki ne, ya za a yi a ce an ci gaba da yin wannan ta'addancin da ake a nan gurin? Da ka shiga Tsahi, da ka bar local government din Faskari, ka shiga Tsahi, ka fara da Keta, ka fara da irin su Kuceri, ka fara da irin su Dan Jibga, ka fara da irin su har ka kai cikin Dan Sadau, ina ga maka waɗannan mutanen sun koma da kasan bayi. Su suke ma 'yan ta'addan nan noma, su suke musu aikin gona, su suke sa musu haraji. Akwai ƙananan hukumomin da an sa haraji. Sannan lokacin da ake cewa an ɗauki mutum 100 cikin satin da ya wuce, idan ka bar Gusau, daga Gusau zuwa Bungudu bai kai kilomita 5 ba ko 10. Daga Bungudu zuwa Maru bai kai kilomita 10 ba. Daga Maru zuwa garin tsohon gwamna minista Maradun bai kai kilomita 10 ba. Daga Maradun zuwa cikin garin Talata Mafara bai kai kilomita 10 ba, Alhaji Umar. Amma kullum zaka ji an ce an ɗauka, an buge, an sace, an waye, an waye, an waye, an waye.
To amma idan aka yi ta ɓarawo, Bahaushe ya ce a yi ta mabisau. Ana kokawa da ƙarancin jami'an tsaron nan, ba su da yawa, musamman in ka kalli ma yadda ake ɗaukan 'yan sanda a Najeriya. In ka ɗauke kwalejin nan ta Wudil da ke jihar Kano, sai ta abin nan da ke Iko, babu inda ake yaye manyan, wato manyan 'yan sanda. Sannan kuma kuratan ma ba kowace shekara ma ake ɗaukan su ba. Sannan an tashi ɗaukan kuma a ƙananan wato alƙaluma muke gani. Wannan ba ita ce matsalar ba?
Tana cikin matsalai. In ka kalli gundarin al'amarin, na farko ya kamata maganar aikin tsaro a halin da muke ciki a Najeriya ba na soja ba ne.
Yawa, shi ne yayi muka yi magana.
Ba na soja ba ne, na ɗan sanda ne. Domin ɗan sanda ne zaka iske kowace jiha akwai kwamishina, kowane senatorial zone akwai area commander. Da ɗaya ne, sun koma biyu, kaga sun zama shida kenan a kowace jiha. Kowace local government akwai DPO, divisional officer. Zaka iske ni local government ita ma har biyu ne ko uku. Sannan zaka iske kowane ward akwai outpost. Amma abin da zai baka mamaki, a division guda sai ka iske 'yan sanan duka ba su kai mutum kwara 40 ba. Kaga ƙarancin ya kai karanci. Sannan a kowane wuri babu inda ɗan sanda za a ce maka ɗan ta'adda ya zo ya yi awa 48, ɗan sandan nan bai san mai laifi ba. Amma da aka tashi sai aka ƙwace aikin hannun ɗan sanda, aka je aka kawo soja. Yanzu an kawo soja daga Abuja ko Maiduguri, yaushe ya san state ɗin, balle ya san local government ɗin, balle ya san ward ɗin, balle ya san inda 'yan ta'adda suke? Amma in ka ƙyale ɗan sanda, shi ɗan sanda duk inda mai laifi yake ya sani.
Ya sani.
Bari in fassara mutane ma'anar ɗan sanda kafin in baka labarin rashin ɗaukar su. Wannan kalma da kake ji ana cewa ta police, kowace kalma akwai abin take ne. P ɗin nan tana nufin peace or polite. Peace ko polite. O ɗin nan tana nufin obedient. Ɗan sanda ya zama dole ya zama yana da obedient. L ɗin nan ka zama loyal. I ɗin nan ka zama intelligent. C ɗin nan ka zama civilized. E ɗin nan ka zama experienced somebody. Shi ne ma'anar kalmar ɗan sanda.
Lallai.
Amma mutane da yawa ba su sani. To amma da aka zo kuma wannan karnin, sai aka waye gari cewa kamata ya a ce, ai duk cikin jaridun nan sun yi magana cewa kamata ya a ce dan sanda ɗaya duka bai mutum 20 ko 30 yake gadi ba. Amma a Najeriya ka iske dan sanda ɗaya na gadin kusan mutum 500 ko ma fiye, Alhaji Umaru.
Gaskiya ne.
To amma duka in muka to wannan haka, lokacin gwamnatin Buhari ya ce duk shekara zai ɗauki ɗan sanda 10,000, har ya gama shekara 8 ɗin shi ko 1,000 bai ɗauka ba. Wannan ba abin kunya ba ne? Sai yanzu ne kuma da aka dawo aka kama hanya aka taho, lokacin da ake ƙoƙari a ɗauki ma'aikatan, Wani abin da ya bani mamaki, Alhaji Umaru, ake bani labarin Sadiq Idris Abubakar, shine kwamandan na Police College ta Wudil.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Duka mutane ba su sani ba. Na kama hanya na tafi gidan don in gaya ake aiwatar da abin saboda irin wannan rana. Na farko, in ka zo za ka wuce wurin, ba ka iya gane cewa ma wai ai ma'aikata ake ɗauka ko kuma wani abu ake. Alhaji Umaru, can hanyar bakin gate ɗin su daman sun sa irin no parking, no parking, ba ma a tsayawa. Alhaji Umaru, sai wannan ɗaya ɓangaren wanda in zaka shiga cikin Wudil nan ne zaka iske mutane sun zo sun sa masu sai da yan gajerun wanduna na yara wanda suke shiga, da masu sai da irin canvas, da masu sai da irin ainihin kayayyakin da ake da buƙatar yara su saya, irin fayil ɗin nan. Alhaji Umar, nan ne zaka iya gane cewa wai ai nan gurin ma ma'aikata ake ɗauka, saboda tsari da sanin ya kamata. Babu magana ka zo ka iske banka ba banka ma motocin nan na sanatoci ko ministoci ko 'yan majalisun tarayya ko waye ko waye, a ce an zo ana neman alfarma. Aka waye gari tsari ki akwai. Alhaji Umar, in kuka je kuka shiga wurin, sai a je a kai kuɗin da za a tantance ku bacin kun sa ainihin waɗannan kaya, domin har da ƙafa ake dubawa. In aka tantance ka daga nan, in ka cancantu, Alhaji Umar, sai a tura kuma inda zaka je a yi maka jarabawa. In aka yi maka interview kuma a yi maka jarabawa. Alhaji Umar, daga sanda za ka yi jarabawa zuwa sanda za ka gama bai wuce minti 30, minti 40, awa ɗaya, sakamakon ka ya fito. Alhaji Umaru, in ka ci ka ci, Allah shi amfana, in baka ci baka ci ba.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Abin ya bani mamaki. Amma daga can wajen abu kana gamawa, tun wajen screening aka samu mushkila, sai a sallabe ka, sai ka kama hanya ka taho ka hankali kwance. Sannan da na taɓa zuwa gidan nan, na iske gidan yayi kura, yayi ciyawa, yanzu na iske an sassabe shi. Sannan ga inda ake tantance mutane daban, ga inda ake interview daban, ga inda ake jarabawa daban. Ba inda za ka iske ana hargogoruwa, ko ka ga wani mai babban riga, ko ka ga wani mai babban mota, ko makamancin haka a ce ya zo.
To ai kuma da shi ne aka ce ku yawanci kuna kallon gwamnati a matsayin adawa, watakila akwai ayyukan nan na alkhairi da yawa, gashi yau watakila masu kallon
Alhaji Umar, ni nake faɗi da kaina, mu a matsayinmu na activist, kamar yadda ka sani, muna yi mutane adalci. Alhaji Umar, wanda duk ya zo da abin alkhairi muna faɗi, ka sani, na sani, Umar ya Abubakar ya sani. In kuma ka zo da aka sa kuma za mu faɗi, kowane ne kai. Amma wannan Sadiq Idris Abubakar, muna roƙon Allah ya aiwata mana su, ya yalwata mana irin su a Najeriya, waɗanda za su wayi gari su gane cewa in su ne yau ba su ba ne gobe. Kuma duk irin damar da Allah ya ba su, kuma Allah zai tambaye su gobe. Allah ya ce: "Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im."
To yanzu kuma
Ni'ima ko ta gani ko ta ji, ko wace iri ce Allah ya maka, sai ya tambaye ka.
To yanzu kuma 'yan sanda da kace su ya kamata a halin yanzu su dinga lura da sha'anin tsaro a ƙasa, ba soji ba. To yanzu kana ganin sojin da ake ganin ma su ke da kayan aiki fiye da 'yan sanda, abun kana ganin har yanzu kamar ana kwangwakon baya, kana ganin aka jaye aka bar wa 'yan sanda kaɗai za su iya
Ai waɗannan kayan aikin da aka sayo aka tara, Malam Abubakar, ina tabbatar maka in ɗan sanda ka ba, za a wayi gari cewa zai yi aikin da ya kamata da ya yi. To amma kowa ka ba, babban matsalar kenan, kowa ka ba, in baka sa ba wa mai jin tsoron Allah ba, in baka ba wanda ya san ya kamata ba, in baka ba da wanda yake tunanin in ba yau akwai gobe ba, to ina ga maka wannan aikin ba zai ba. Kamar da nake faɗin shi wannan Sadiq Idris Abubakar din, ai inda Allah ya taimake shi sai ya kawo Allah tare da shi, ya riƙa tunanin cewa ai da ba shi ba ne gidan, kafin ya riƙe gidan wani ya zo riƙe. To yanzu ina ga maka tarihin da zai bari a gidan, su kansu ma'aikatan suna yabawa. Ya tsaftace gidan, ya tsara gidan, ya mutunta gidan, ya ba mai haƙƙi haƙƙin shi, ya ba kowanne aikin shi, ya yi division labor, kowanne ya je ya aikin shi. To duk inda ka ana samun matsala, to akwai rashin adalci. Amma in akwai adalci, to sai ka iske mutane sun waye gari kowa ya kama aikin.
To, masha
Muna roƙon Allah ya aiwata mana irin su wannan bawan Allah domin a ci gaba da yin aikace aikace, kuma Allah ya musu jagora su yi abin da ya kamata.
Allahumma amin. To ina ga masu kallon mu, za mu dawo gare ku inda za mu buɗe layuka domin ba ku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba. Amma kafin haka, bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai dora. Ku dakace mu.
Kodar StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012 Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da muka tafi a shirin na sharhin jaridunmu. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari, idan muka dawo lokacin ku ne da za ku shigo ku ba da naku gudumawa. Kuma ga lambar na gaban akwatin talabijin ɗinku domin shigowa ku tufa albarkacin baki. Kuma malam, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, comrade, barka dawowa. To madalla. Ina ga amma fara kiran na
Ga ma kiraye-kiraye tuni sun fara shigowa na su masu kallon mu. To ga dai lambar nan gaban akwatin talabijin ɗinku da za ku ɗauka ku kira mu domin ku bayyana naku ra'ayoyi ɗin game da labarun da muka karanta da kuma sharhin da shi bakon namu na yau ya yi ga labarun, musamman batun nan da ya shafi kasafin kuɗi na bana. To ke kiraye-kirayen dai har yanzu.
To kamar ina jin muna da tangarɗar Sadarwa kaɗan.
Tangarɗar na sadarwa. Kwarai da gaske.
Amma dai ina ganin
Ga dai kiran mu na farko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ba ma jin ka.
Kamar ta katse ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hajji Abubakar, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka da warhaka.
Ina ga sai ka ɗaga murya, ba ma jin ka sosai.
Umar Gombe, barka da safiya, da fatan ka tashi lafiya, Umar Gombe.
To ba ma jin ka da kyau, ka dan daga murya, Habu ga.
To yanzu ana ji na yanzu? To masha Allah, na ji sharhin kanun jaridu, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya komo mana da babban bako Imrana Wadana gida lafiya.
Amin.
Masha Allah. To wata kan shi duk aka ce ita gwamnati ta yi kasafin kuɗi, tana auna abubuwan da za su shigo mutane na ƙasa da haraje-haraje da waɗansu abubuwa. To Umar Gombe, in ka duba ka ga wannan kasafin yana cike da magudan wuya cikin wannan kasafin kuɗin, wanda ɗan ƙasa ba zai amfana da wannan kasafin kuɗin da ake ba. Dalili na a nan duk kasafin kuɗin da aka ce gashi an ce ba ne za a je a ƙasashen Turai a zo a maka, a zo a maka domin ce za a Gombe ko an je an na ko wannan bashin an ƙara tuka ma wannan ƙasa ta ta Najeriya. To wato ɗan ƙasa shi ba zai ga abin da aka yi wa'annan kuɗin da su ba, kamar yadda babban bako yake magana cewar lokacin Buhari da ya soka an je an ciwo wannan.
To ina ga layin.
Ina jin layin Habu Oga mai kantin sauƙi na da tangarɗa, ina ga watakila zai sake dawowa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar da Umar, kun tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Yau dai an sa mana manyan mutane kuma masu sunan manyan sahabbai.
Masha Allah.
Addu'a Ubangiji Allah ya taimake ku ya sa ku gama da duniya lafiya.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Wa ina ma mai babban bako barka da zuwa.
Masha Allah.
Yana amsawa.
Sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Dan Maliki, barka barka da shi.
A zahirin gaskiya yau jikina ya yi sanyi ƙwarai da gaske.
To, me ya faru?
Amma da na zanna na lura da idan da a ce babu ɗan jarida a Najeriya, da sai ɗan Najeriya ya gwammace a koma mulkin soja ma shine mafi alheri a gare shi.
To, lalle dan jarida ya samu wannan.
Aikin 'yan jarida da kuma aikin irin wannan manyan baƙi, wato masana akan harkokin da shafi ƙasar nan, wallahi ba mu da ƙofa, ba mu da wuri da za mu san abin da ƙasar nan take ciki in ba ta bakin ku ba.
Gaskiya ne.
Muna muku addu'a, Ubangiji Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin, amin.
Kuma ku samu lahiran ku cikin rufin asiri, aljanna ta zama makoman ku.
Amin, amin.
Tare da kai insha Allah.
Wannan al'amari na yi nazari ƙwarai da gaske kuma jikina ya yi sanyi. Amma har da haka ina son yi ma babban bako gyara.
To.
Na'am.
Gyaran da nake son yi ma babban bako, har ga Allah a yi ma Tinubu uzuri akan kasafin kuɗi. Na ji ya kira wata 6 kenan. Shugaban kasa Muhammadu Buhari sai da ya shekara 4 ana ce a yi masa uzuri. Shekara 4 kai Buhari sai da ya kai da ma baya kuskure a ƙasar nan a duk abin da zai yi. Tallafin mai Buhari ya ce zai cire, 'yan Najeriya suka ce Buhari abin da ya fara yi da shi tukunna ya kara farashin man fetur, 'yan kwadugo suka kira yajin aiki, 'yan Najeriya suka ce ba su yarda Buhari alheri zai yi da shi. Ba mu sani ba ko yayi a ta yankin ku ta Katsina, Kaduna, mu dai nan Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Maiduguri, Yobe, babu abin da aka yi mana. Wannan al'amari uzuri a ba da shugaban kasa Tinubu ya dace a masa uzuri a ga abin da za yi. Amma shugaban kasa Tinubu an ce ya ciyo, zai ciyo ko ya ciyo bashi a cikin kasafi. To Buhari bashin nawa ya ci a cikin kasafinsa? Saboda haka mu ba da uzuri ma shugaban kasa Bola Tinubu ko da na shekara 1 ne, mu ga abin da zai yi. In ya so haka za a ce mun yi adalci, mun ba da uzuri ma shugaban kasa Muhammadu Buhari na shekara 4 ko kuma ma na shekara 6. Ana ta ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, har sai da Buhari ya faɗa a wani tasha na BBC ya ce wai idan maman mutum ta karye, in an kai ta wajen ɗori ana ɗora ta, zaka ce tana ihu, zaka ce a bar ɗori ne ko kuma zaka ce a ci gaba da ɗori? Har sai da ya misalin haka akan Najeriya. Saboda haka
To dan Maliki, muna godiya ƙwarai saboda akwai mutane da yawa akan layi.
A bashi lokaci. Ku tashi lafiya, dan Malikin Firo Bauchin tarayya.
To, madalla.
To da Maliki Firo da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe, Habu Obani ya dawo.
Yawa, to ka sake dawowa, watakila yanzu za mu iya jin ka, amma dai har yanzu muryar taka tana ƙasa sosai.
Wanda nake so in kai ga cewa dukkanin kasafin kuɗin ƙasar da za a ce gabaki ɗaya ya ta'allaka akan maganar ciwo bashi ne da kuma waɗanda za ta takura da 'yan ƙasa na haraje-haraje. To gaskiya 'yan ƙasa za su shiga cikin wani yanayi wanda yake ba mai daɗi ba. Kuma in ka ga wannan kasafin kuɗi da aka ɗauko, Umar Gombe, ya kamata a ce gwamnati ta yi karatun ta natsu.
A cikin wannan kasafin kuɗin ma da aka yi gabaki ɗaya, cikin tsarin tattalin arziki na tsaro, misali kawai munan jihar Katsina da Sokoto da Zamfara da jihohinmu na Kaduna haka wanda muke fama da matsalar tsaro. To shin wai Allah, wai ina tambayar babban bako, nawa nawa ne aka ware ma waɗannan jihohi, nawa aka ware ma waɗannan jihohi da suke da ƙalubale na tsaro, da wanda kullum kwanan duniya ana sace mutane, ana kwashe mutane? Da Allah su an ware musu kuɗi ne masu yawan gaske, ko dai kuɗi ne waɗanda aka ci an kasafin kuɗi wanda za ta gyaran gidan shugaban ƙasa da fadar shugaban ƙasa da ainihin sauran ɗan majalisu na tarayya da suke motoci? To dan Allah tambayar babban bako, Allah kafin ya tashi, Allah ya dan ban an san Allah abin da aka ware ma kasafin kuɗi a kan harkar tsaro kenan, wannan kenan. Kuma da Allah Umar Gwamnati ka tashi, da Allah ina son kuma Imran Wadana makoci na ne, da Allah ka dan bashi lambar waya ta, da Allah ku tashi lafiya.
To za mu bashi insha Allah. Eh, to madalla, muna godiya.
To muna godiya sosai a Habu Oga mai kantin sauƙi. Assalamu alaikum.
Daga Dagwai ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Umar Abubakar, babban bako, ina muku barka da juma'a babbar rana.
To muna amsawa Mala Usman Tamburawa.
Kuma Abdu yana kira daga Kano.
To barka da shigowa.
Kamar yadda na ji babban bako ya yi adalci wajen yaba wa ita wannan hukumar 'yan sanda ta Wudil. To magana ta gaskiya shine adalci. Yadda aka yi mai kyau ka yaba, wannan cikakken adalci ne. To tambayar da nake so in wa babban bako.
Ta.
Kamar yadda ya yaba musu, ya kuma yaba musu wajen rashin cin hanci da rashawa wajen ɗaukar ma a 'yan sanda. Za ka je za ka tarar babu wannan manyan motoci, amma hanyar da ake biya ɗauki yaran za ka bibiye za ka je ka tarar ana ɗaukar 'ya'yan wasu ne ba 'ya'yan kowa ba, ko kuma sai ka ba da kuɗi kafin a ɗauka. Babu wannan. Tambayar da nake babban bako kenan. Sai magana a gurguje ta jarida da Malam Umar ya karanta cewar an kama wani basarake da hannu wajen satar jama'a.
Eh, wajen garkuwa, eh haka ne.
Kiran da nake hukuma a sa dokar ta ɓaci a harkar tsaro, kuma a sa dokar kisa idan an samu mutum da hannu a cikin sata al'umma. Kawai a sa doka mai zafin da kawai idan an kama ka kisa ne kawai, ba a ce an kai ka ɗaure rai da rai ba. To da wannan nake muku fatan alkhairi, Allah ya kawo Najeriya zaman lafiya.
Allahumma amin.
Da wadata, Allah ya sa mu sallar juma'a lafiya.
Allahumma amin. To muna godiya Malam Usman.
Sosai da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Umar Gombe da kai da aiki kuma Mura da Wadala, ina muku barka da safiyar Juma'a.
Masha Allah.
To muna amsawa, barka ka dai.
Kuma ina amfani da wannan damar duka abokan wannan kafa ta yaɗa labarai da masu mata fatan alkhairi, su ma ina musu barka da Juma'a.
To barka ka dai. Madalla.
Suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Sanusi Lalan.
Barka da shigowa.
Wato wannan bayanin da shi kuma Imrana Wadana ya yi bayani ne mai ɗaukar hankali, kuma bayani ne game da matsalar tsaro da ya ce kowa ya nemi mafita daga Allah. Wannan gaskiya ne. Domin shugaba Tinubu hakikanin gaskiya da tsarin tafiyar da gwamnatinsa tsaro gabansa yake ba. Domin tun daga naɗa irin wa'annan ministocin tsaro wa'anda yanzu ma za ka iya cewa sun ɗauko hanyar fara haska fina-finai, domin babu dalilin da zai sa kana ministan tsaro a zo a ɗauke ka kana yawon hotuna da bidiyo ana aza ga kafafen yaɗa labarai, shi kenan kayi wanka an baka raga shugabanci ka dawo kana aza hotuna ana ɗaukaka bidiyo, lalle ga nan ka yi sannan uniform. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin wa'annan mutanen mun tabbatar da tun farko ba a ɗauko jajirtattu ko ba a ɗauko wanda suke iya ba da gudunmawa a wannan ɓangaren tsaron ba. Ya kamata shugaba Tinubu ya yi domin al'umma ba da wata manufa ba. To muna shawarta ta ya cire wa'annan ministoci na tsaro guda biyu, ya kawo wanda suka san matsalar tsaro kuma suka taɓa samun horo na kwalejin ma'aikata wadda ke ba da horo ga matsalar tsaro. Amma wannan mun tabbatar da cewa tsaron nan ba zai iya samu ba muddin wa'anda suna ministocin tsaro a wannan ƙasa. Da fata Allah mai da bako gida lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
So waya Sanusi Lalan, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Yanzu dai ka dawo da gaske, ka dawo daga hutun da ka tafi.
Wato ga kiranmu na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da asuba, an tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke?
Yawwa, ina wa babban bako barka da zuwa, kuma ina fatan tashi juma'a lafiya.
Allah ya lafiya lafiya.
To madalla, gaskiya ni ma a shawara ta gaskiya na ji daɗin shawarwari babban.
Da waye ne muke magana?
To sunana Ibrahim daga Zamfara, amma ina Ilori yanzu.
To na.
Yawa, gaskiya abin da kwalalle kyanta talakawa, ni dai a tawa shawara. Mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, a daina ba mu wasu abubuwa muna kashe-kashen yan uwan mu musulmai.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? So kuma sun ma shugabanni gaskiya a Zamfara da Katsina da Kaduna akwai matsalar tsaro gaskiya fi sabilillahi. Ya kamata manyan-manyan polisai ɗin nan da 'yan sanda da sauransu, zancewar za su mutu kuma ko ba su mutu ba za su bar mulkin nan wani za a dora. Ya kamata su tsaya tsakani da Allah su yi adalci ga talakawa. Mutanenmu na karkara ga su nan su ake doka ana kashe yan uwa musulmai maza da mata wanda ba su ji ba su gani ba. Kuma gaskiya ya kamata gwamnati, shugaban kasa ya tace, ya diba ya gani dubabbi wanda ba su da hali na ƙwarai a caccanza su, da sojoji da 'yan sanda gaba ɗaya. Ya kamata a bincika a gane na ƙwarai fi sabilillahi, a sa adalai wanda za su yi mulki na gaskiya. Ni da tau shawara ke.
To Malam Ibrahim ya ce sunansa ko?
Allah ku tashi lafiya, Allah ya ƙara basira gaba ɗaya.
To madalla, muna godiya ƙwarai. Ina ga lokaci yana hararan mu, za mu ɗaga waya ɗaya ko an takaita dai za mu ɗaga.
Inda akwai matsala ce.
Akwai alamun tangarɗa, akwai tambayoyi sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da sunana Monday Mando, ƙaramar hukumar Kaduna, Najeriya.
Da birnin Gwari.
To Monday, barka da shigowa.
Da kuma na gaida kan TV.
Eh, muna jin ka.
Yawa, a kuma gaskiya ni shawara ta a gare ku Kaftan TV, gaskiya kuka ƙoƙari matuƙa. Duk abin da ya dace kuna yi.
To muna godiya sosai.
Amma maganan gaskiya, duk wani kasafin kuɗi, duk wani abu, duk a ce ana rigima Kano ana duk wani taimako da za a yi ma ɗan arewacin Najeriya. Duk wani taimako da aka san ake son a yi tallaka don tallaka ya amfana, a tabbatar da yanka ta tsaro a Najeriya. Arewa muna cikin bala'i, mu da muke karamar hukumar Birnin Gwari mun san bala'i da muke ciki. Wallahi a yanzu magana da ake, gonakin mu baya zuwa tuwa, baka isa gonan ka ba wallahi. Dole in ka je gona ka sani a ta ka kafin da ya kashe mana mutum uku a gona, daga zuwa gona su da ya amfani. Saboda Allah mai amfani. Su ana magana sai ana zanga-zanga siyasa ANPP ko PDP, duk wannan magana mu kawai su inganta mana tsaro. In dai Tinubu kara zaɓen shi a jihar kadai da muka zaɓe shi, ƙaramar hukumar Birnin Gwari mun zaɓe shi, mun kyauta, muna kyautata mai zato cewa taimakon ƙaramar hukumar Birnin Gwari zai inganta mana tsaro a Najeriya. To gashi matsalar nan ma sai karuwa abin yi. Da abin da ake zuwa wallahi yanzu ba a iya zuwa. Saboda haka shawarar da ba da a mai da hankali wajen ɓangaren tsaro a inganta mana
To muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa taka.
Monday daga
Ko ba komai ba, ko ba komai ban da an inganta mana tsaro, to an gaba mana komai.
To Monday, muna godiya ƙwarai. Saboda ƙarancin lokaci za mu wato takaita kiran a nan mu koma ga ya tsaya.
Eh, to ya tsaya.
Yawa, to ina ga masu kallon mu
To iya da wasu Salamatu zai ce.
A'a, to ai ka
Hajiya Salamatu, ƙarshen kiran namu kenan.
Eh, to bari Hajiya ta yi magana, ba damuwa, bari ta yi magana.
Ya aiki?
To da godiya, Hajiya.
To madalla, ko da yake dai ba wuta ban ji abin da kuka tattauna ba. Amma kamar na ji sharhin jaridun mu na yau.
Eh, haka ne.
Eh, magana shugaban kasa ya je Dubai ko?
Eh, haka ne.
Ko kun yi magana akan haka?
Eh, mun yi magana a taƙaice saboda watakila neman zuba jari da ake yi a Najeriya, amma dai lokacin namu ne, Hajiya, ya dan kure kaɗan, watakila ko kalma ɗaya biyu zaki.
Najeriya, shugaba Tinubu shawara cewar da Allah da Annabi ya zauna ya yi aiki, saboda haka Buhari ya mamu. Kullum bai waccan ƙasa, bai wannan ƙasa, gobe yana can, jibi yana can, kuma ba mu ga abin da muka amfana da shi ba akan wannan yawace yawacen. Don 'yan Najeriya suka sa mai yawani. Shi ma Tinubu ya ga maganar yawani. Ya kamata ya zauna ya yi mama aiki, ko bai yi aikin ba ya zama da a daina ɓata kuɗin Najeriya ana hita waje ana hawan jirgi kullum ana shaƙatawa. Ni shawara ta kenan, dan ban sa abin da kuka tattauna ba.
Eh, gaskiya ne Hajiya, muna godiya, ai shawara ta yi.
Shawara ta yi, muna godiya.
Akwai sako na wajen shugaba Tinubu, ya zauna, ya zauna, ko bai yi aikin ba dai a daina ɓata kuɗin Najeriya ana yawace yawace.
To, masha Allah.
Shi bai san komi, kullum yawo, kullum yawo.
To mun gode Hajiya Salamatu.
Haka ba Ya ba inda yi sunan shi a wani, to shi ma in bai bari ba za mu sa mai kanan.
To muna godiya, muna godiya Hajiya Salamatu.
To, adalla.
Allah ya zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ya sa ina za a isar da sako na.
To insha Allah saƙon naki ma ya je. To a comrade, muna da mintoci 4 ne kawai suka rage mu na tabar mashirin na, amma akwai tambayar da Usman Kwantagora.
Ai duk maganganun duk ba sai
Usman Tamburawa nake so in ce. Yawa, to ka iya haɗewa dai ka.
Ba he na waɗi suna ba, kowanne in na ba da ansan nashi ya
To shi kenan.
Wanda yake maganar cewa 'yan sanda ana yin wannan abu da ake Dole mamaki zai kama mutane.
Ana karɓar cin hanci.
A tsarin da na je sai na iske duk girman local jihar Kano mutum huɗu kawai suka yi qualify. Duk girman Kano.
Duka Kano.
Sannan kuma duk girman Katsina mutum biyu kawai suka samu nasara. To in ka kalla tsari na aiki na mulki, dole sai da hikima. Abinda na kalla, ko ba komi cikin mutum 400 suke so ɗauka, za su ɗauki na mutum 100 waɗanda suka cancanta suka dace. Najeriya ce. Sannan sauran mutum 300 nan, ina fata ina tabbatar maka za su fito daga gidan gwamnatin tarayya, za su fito daga wajen ministoci, za su fito daga wajen gwamnoni, za su fito daga wajen sarakuna. Ya kamata mutane sai sun riƙa fahimtar da yadda ake hidimar ƙasar nan kai tsaye. Waɗannan China da suka yi wannan railway na ƙasar nan, an hawaye gari cewa kai tsaye mutum 1000 suka ba da cewa a ba da a sa su su je su yi karatun wannan railway, domin sanda za su dawo 'yan China nan su kwashi kayan su ba su wuri. Ina tabbatar maka lokacin Buhari duka a gidan gwamnati aka raba waɗannan mutane. To inda muke so mutane su gane shi wai adalcin ma da yi da haye da zai ɗauki kusan mutum 100 ko 150. Shi ne ma adalcin.
Shi yasa baka kalli wancan ɗaya ɓangaren.
Ai abin da na sani ne. Ai Malam Umar, matsala abin da baka sani baka san shi ba. Amma tun da na sai da ake aiwatar da al'amura, in na tashi ba da misali sai in baka misali fiye da 100 irin waɗannan abubuwan da aka yi. To wai shi ya kamanta ne ma da yake ƙoƙarin yin haka. So ina tabbatar ma mutane in ana samun irin su, wani ma sai ya ce a babu ruwan shi, magana gidan gwamnatin tarayya, magana minista ko waye, ba ruwan shi, kawai su zo a yi abin da za a yi. To amma in kana kamantawa don ka samu soft landing, ka samu sauƙi, sai ka sa hikima, ka yi abin da ya dace, sannan kuma a yi maka kuma abin da aka ga dama. Sai mai magana kuma magana cewa budget ɗin da ake yi, ina kasafin kuɗin Katsina da Zamfara da waye da waye da waye. Ai kusan kuɗin nan kaɗa su aka yi, kuma ai ba aikin ake ba. Ai da aikin ake da yanzu an gama. Kamar yadda na faɗi ma mutane, ai kuɗin da aka dinga hiddawa tun lokacin Buhari, ina tabbatar maka kai ko ni aka ba wannan damai da yanzu na gama da waɗannan mutanen. Amma sai aka waye gari tun da ba aikin ake ba, ai dai a ce a hidda kuɗin. Da haka mu mutane mu yi haƙuri, mu zo mu yi addu'a, mu yi haƙuri kuma kai da kuma mu hito mu ƙara mu ba da gudunmuwa ta wajen kare kanmu, mu yi maganin waɗannan mutanen. Amma gwamnati magana ce kawai ta abin da za su samu, shine babban matsalai. Sannan wancan mai maganar cewa mu yi ma mutumin nan adalci, inda ya fahimci abin da ke tafiya, wallahi mu addu'a ya kamata a yi mana, da har muke fitowa muna haɗin kurakuran shugabanni domin su gyara. Ba zan manta ba lokacin da mai gidanmu ya rasu, wasiƙar da Obasanjo ya rubuta mashi, kawo ga irin gwagwarmayar da suka yi, irin batun da suka yi, da ya rubuta wasiƙa bacin ya gama ta'aziyya, ya ce Alhaji Wada ba abokin faɗan shi ba ne, kamar makaho ne da ɗan jagora. Shi ya ɗauki Alhaji Wada nan kamar jagora, sanda duk ya zo zai wani abu shi ke tsokano shi, sai ya nuna mashi ya daidai ya daidai. To mu ma waɗannan gwamnatin da ake yi ƙoƙari muke mu riƙa faɗi domin a gyara, a gyara za a yi. Muna gudan mashi abin da ke faruwa yanzu. Gashi yanzu in za mu hira 100 sai mun kalubalanci gwamnatin Buhari so 100, saboda babu sakta inda ba a bata ba, babu inda ba a yi kuskure ba, inda To da haka shi ma ana gudan mashi, in ya riga ɗaukar abin da muke faɗi a matsayin izina, to shikenan ya fita.
Allah ya sa.
In ko ba haka ba, abin da ya faru da Buhari shi zai faru da shi. Allah shi kyauta.
To kawai Allahumma amin. Muna godiya da wannan gudumawa, da fatan Allah zai maida ka gida lafiya, da fatan kuma za a yi sallar Juma'a lafiya. To masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin. A madadin shi bakon namu na yau, wato Comrade a Imran Wadanas, da kuma sauran wato injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, musamman da Capacity da Emmanuel da kuma Mr. Suleiman, yayin da Mr. Gerard kuma ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da kuma abokin aiki
Abubakar Ibrahim Muhammad muke muku fatan alkhairi da fatan za mu tara wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Masala.